Ga ke fa akwai ki da riƙe magana. Na san yanzu in kika riƙe maganan nan kin riƙe shi kenan har abada.
Ina riƙe abubuwa masu mahimmanci a rayuwata, musamman abin da aka zarge ni da shi da kuma abin da aka faɗa min.
Eh to, ban sanar da su ba. Saboda magana ba ta fita ba.
Malam, ka ban hanya in wuce.
Babu inda za ki je. Wai ke me yasa kike maimaita abu ne bayan ya wuce?
Saboda na san kaina, na san kuma darajar kaina, don haka malam ka ban hanya in wuce.
Na ce ba inda za ki je.
Wai yaushe gidan nan ya zama gidan 'yan prison ne? A haba dai haba, Allah ya ba da sa'a dai.
Amin.
Sai ka dawo.
Ya.
Kinal da Ridwan sun haɗu a wata rana ɗaya daga cikin ranakun Alhamis a wani wurin shaƙatawa. Haɗuwarsu ta farko ta zo da. Kyakkyawa ne. Kallo ɗaya da idanuna suka yi masa, suka ba wa zuciyata labarin haɗuwarsa. Ba zan ɓoye ba, tabbas ya ɗauki hankalina, musamman ma kyakkyawar shigarsa. Da ma zan ji muryarsa, da ma zan iya sanar da shi ya burge ni.
Idan ba zan takura miki ba, ina so ki bani dama in taya zuciyarki irin firar da take yi.
Fira kuma? Dama kana jin duk abin da nake cewa?
Ƙwarai kuwa, ina jin abin da yake cewa, saboda zuciya ita ke jin firar zuciya abokiyarta, saboda ido da baki ko kunne ba sa taɓa iya ganin abin da zuciya take faɗa.
Kenan kana jin abin da zuciyata take cewa?
Zuciyata ba ta samu damar hakan ba har sai ta samu matsayi mai girma daga cikin zuciyarki.
Matsayi kuma? Ko za ka bani labarin matsayin? Domin har zuciyata tana kwaɗayin ta samu abokiyar tattaunawa.
Yana da tsada musamman saboda irin girmansa da kuma muhimmancin matsayin. Don ba kowa ne ake faɗa mawa ba. Ina so ki mun alƙawari ɗaya kafin na faɗa miki matsayin.
To idan dai ɗaya ne, to ka ɗauka ka samu.
Kin yi min alƙawari? In na faɗa miki?
Na maka alƙawari.
Zuciyarki nake so ki bani.
Da raɓe-raɓe muka fara soyayya da Ridwan. Soyayyar da ban farga ba ta fara ratsa zukatanmu. Ta sa muka mallaka wa junanmu lokaci da damar gabatar da soyayyar mu haiƙam.
Yawwa. Kin gane abin da nake so da ke shine ki zaɓi duk abin da kike so a nan wurin saboda yau so nake in ƙara ma mai kyau kyau.
Kai, wannan hidimar ta yi yawa fa, ni ba na son kana min hidima.
Kamar yadda ta yi wa hidima ba ta taɓa yi wa masoyi yawa. Kuma ke ta daban ce. Babu wacce zan ɓata lokaci akan ta in yi mata duk irin wannan abubuwan in ba ke ba. Ɗauki duk abin da kike so ki ɗauka don daga nan wata unguwa za mu je.
Allah dai ya sa ba wurin wani kashe kuɗin ba ne.
A'a, can ba wurin kashe kuɗi ba ne ba, amma dai ina so ki ɗauki abubuwa da dama yanda za su ishe ki.
Ta.
Yawwa, so kin ga ka wannan harka za ta yi kyau. La ilaha illallah. In yi? Kin ga wannan ma yana ya hafa.
Wow.
Eh?
Guda ɗaya ma ya isa.
A ke dai in bai miki ba dai kawai in kina za ka ƙara to a tamfa ba. Ga wasu ma a nan wurin. Wannan ki ɗauke shi gaba ɗaya ma kawai.
To.
Ya duk kawai ki ɗauka gaba ɗaya.
Amma dai ai sun isa haka ko?
A'a, ni fa duk abin da ke so ki ɗauka ni babu ruwa.
To ga takalma kuma.
Jakunkuna tsaya a nan wurin ɗauko miki.
To na tsaya. Wow.
Ya ai yayi ko? Ya isa kun ƙaru.
Ya isa.
Eh?
Ya isa haka.
A ke rin ƙaron ki ko da guda biyu ne.
A'a, ya isa haka.
Da Allah.
Ina ji.
Ki taimaka min da Allah in ƙaro miki eh? Allah.
A'a, ya isa haka.
A sora jaka zan ɗauko mata jaka. Wow. A ke gani. Ki haɗa daidai kalar fatar ki wallahi. Ai kyau za ta miki. Allah wallahi.
Gashi kuma ya hau da takalmin ma.
Ya hau kuma da wannan takalmin ba? Yawwa. To shikenan.
To.
Ta nawa ne kuɗin? Yawwa. Mun gode fa.
Bye bye.
Sai mun ƙara dawowa. Yawwa.
Abu a duhu, abu a duhu.
Mu daɗe da haɗuwa ba, amma kuma zuciyata tana bani labarin cewa mun kai shekara 100 ni da ke.
Ban san yaya farin ciki yake ba, amma ban sani ba zuciyata ko kai take jira har ta samu ta bani labarin haka. Gashi yanzu har na san menene farin ciki.
Idan zuciyarki ta tashi baki labarin farin ciki, ki saurare ta da kyau, za ta gaya miki ke ce farin ciki a gurin Ridwan.
Gaskiya ne, na ji daɗin haka.
Ban ji daɗi da sai yanzu muka haɗu da ke ba. Na so a ce tun da jimawa na same ki, da na daɗe da kwana da tashi da murmushi akan fuskata.
Ke ce kika aika a kira ni?
Eh, ni ce.
To mu shiga daga ciki mana.
Bai kamata na wuce minti 10 a tare da ke ba. Na zo ne na cece ki daga halakar da kike ƙoƙarin jefa kanki a ciki.
Ban gane ba, me kike so ki ce? Daga ina kike?
Sunana Maryam. Na zo na baki labari, ki rabu da wanda kike tare da shi yanzu haka.
Wa kenan?
Wanda baya zuwa wurin mace sau biyu, bai sai zuciyarta ba.
Har yanzu fa ban gane shi ba.
Ridwan.
Kada ki ce kina ɗaya daga cikin masu sansa, kike so ki mun barazana da hikimarki.
A da haka yake, ni masoyiyarsa ce. Amma a yanzu idan har akwai wadda za ta samu damar kashe shi, to ni ce.
Kina so ki ce min yanzu ya rabu da ke? Me yasa kike tsammanin zan gamsu da abin da kike faɗa?
Bari in baki labarin abin da ya faru a gurguje.
Abu a duhu, abu a duhu.
Kati kuma? Ai ya sha bamban da abin da muke magana.
Lokaci zai yi da zaki buƙaci ganina. Kamar yadda 'yan kallo suke watsewa idan an tashi daga buga bal.
To menene amfanin haka?
Ya haɗu, yana da ilimi, ɗan masu kuɗi, gashi kuma ɗan gata.
Ina so in kalle ki in furta miki cewa ina son ki. Dan Allah ki sauri ki fito mu tafi.
Gani nan zuwa, ba ni minti 2.
Ki tsaya daga nan, kar ki fito. Za ki ga me zai faru.